Kullum zan iya yin kuka kamar sau nawa in dai zan shigo gidan nan. Sai dai haƙurin ya sa in danne ɗin kawai. Amma kullum zan iya yi in dai a kansu. Lamarin afkuwar ruwan ne, ambaliya ta ruwa da aka samu a gari. Ruwa wani gurin ma in ka shiga a cikin gari zai iya baka zuwa gindi, gwiwa wani gureren. Daga faruwar ruwan dai abin ya yawaita a garin ko ina da ko ina haka ta kai ta faruwa. To bayan mun fito hakan ta kasance su kuma da yaran su uku suka rasu da safe. Yaran gabaki ɗaya muke ma tare da su saboda faruwar mun ga abin ya yawaita muna ɗayan sai muka ce to bari mu koma kusa da su duka mu haɗu. To muna ciki, bayan muna ciki mu duka har mu shida kenan. Maza guda huɗu, mata guda biyu. To a cikin matan guda, a mazan guda uku suka rasu duka. Mace guda ɗaya a cikinsu ta fita, ƙanwar yayarsu kenan. Mu ma kuma Ubangiji ya dai kuɓutar da mu muka samu damar fitar. Dukanmu muna ciki, ba wani alama wanda ta nuna ga gini zai faɗo. Ba wannan alamar. Muna ciki don alamar ta nuna ginin zai faɗo to muna ganin cewar idan Allah bai yi lokacin su ba ne za mu iya kuɓutar da wasu ma. Muna ciki sai ɗaukin jama'a ne suka samu ma muka fito. Dan idan ba ɗaukin jama'ar mu ɗin kanmu muna ganin cewar da lokacin namu ya zo hakan za ta iya faruwa. Sannan sai Allah ya kawo cikin yardar Ubangiji jama'a suka kawo ɗauki aka soma fitar da wanda Allah ya kuɓutar da ita tana nan ma yanzu tana nan tana yawo. Su kuma Allah ya karɓi kayansa saboda ba wani wayo ba dabara tunda Allah ya saukar. A ni da gini ya ɗaga ni maimakon wannan damuwar da nake ta tunani ya za a sami yara, to ba ma na jin komai ni a jikina. Dan an yi fama da ni zuwa asibiti ma ni gani nake ai in na je asibitin to me za a yi min ma. Haka nake ganin cewar wannan bayan Allah da aka fitar to wane ciwo ni zan iya ji. Na cinye kwana 10 ma ni bana jin wani abu a jikina illa kawai ina tafe ba wai jin daɗin kawai rayuwar nake ba. Haka kuma har zuwa yanzu. Shi za a same shi da shekara 9, akwai mai shekara 8 a cikinsu, akwai mai shekara 7. Haka suke. A yanka haifi ɗa a zuciyarka ba a cewa ma shaƙuwa saboda daman da ita. Kaga in aka faɗa kawai ma an ɗan kwatanta ne. Amma kamar yadda shaƙuwar take har yanzu gani nake yi yanzu ba dan ƙarfin imani ba za a iya dawo mun da su ne. Ni a yanda nake gani kenan. Duk mutumin da ya bar gida yara ma so suke su gan shi. Idan ka zo a guje za su neme ka. In ka taho ba ka taho musu haka ba. Ɗawainiyarsu daidai gwargwado ana yi. Su ma kuma sun san me yi musu. Tunda ko ina suna harkokinsu ba wai wanda ake goyo ba ne ko wani abu, a'a su ma suna tsarurrukansu. In sun tafi makarantunsu sun dawo sai sun tambayi ina ubansu. In ce musu ya dawo ko ban dawo ba. Sai an yi wannan zancen dole. Idan na zo da gudu da za su neme ni. Kaga ashe wannan mu'amalar da ni da su ba ƙaruwa za ta yi ba kenan da Allah ya sa ya musu yawan rai za su san waye ni a gunsu har zuwa yanzu. Saboda daman ka haifi yara kula da su shine za su san waye ubansu. Idan ka zama ba mai kula da su ba ne ba za su damu da kai ba. To ai a kullum zan iya yin kuka kamar sau nawa in dai zan shigo gidan nan. Sai dai haƙurin ya sa in danne ɗin kawai. Amma kullum zan iya yi in dai a kansu.